Fuska biyu, kashi na 18. Na tsaya jikin motar, ya juyo ya dube ni, ya sakar min murmushi tare da faɗin, "Asmi, kin fito?" Na ɗauke kaina gefe, ya iso da sauri ya buɗe min gaban motar na shiga. Ya gyara gyalena da ya sauko ƙasa, sannan ya rufe min ya koma gurin mutanen yana faɗin, "2 minutes." Kallon shi nake yi yana rabon kuɗi tare da sauraron matsalolin wasu. Ya gama ya nufo motar, suna ta mishi godiya da sa mishi albarka. Ina jin wani tsoho yana faɗin, "Allah ya azurta ka da 'ya'ya masu albarka." Ya juya ya dubi tsohon sannan ya ce, "Amin ya Allah." Ya shigo motar ya zauna ya dube ni da murmushi tare da cewa, "Yarinya, kina ta jira ko? Sorry, bari mu je ko?" Ban ko dube shi ba na taɓa baki. Shi ma ya san ba zan tanka ba, don haka ya ja motar muka ɗauki hanya. Duk inda muka wuce matasa da 'yan mata kallon motar suke yi, na san tana da kyau. Amma 'yan matan wasu suna kallon mai motar ne. Ƙila burge su yake yi, ohon musu. A zatona new extension gidan yake, ashe tafiya ce mai nisa har Gwamna Road. Gidan tun daga waje ya soma burge ni. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe, soja ne. Muka danna kai cikin gidan. Kallon gidan nake, daga gani kaga tsarin Turawa. Ya fito ya zagayo ya buɗe min. Kan na yunƙura ya ɗauki jakata na fito, yana riƙe da jakata muka shiga gidan. Ban taɓa ganin gidan da ya tsari kamar wannan batun da nake. Shi kanshi ya san gidan ya mun yanda ya ga na shagala da kallon gidan. Mun shiga ɓangare-ɓangare na gidan. Gurin wasannin yara ma gari guda ne, ga gym ga gurin wasanni, abin sai wanda ya gani. An gama komai har an kawo kayan kicin, duk suna cikin kwali. Ina tsaye ina kallon yadda kicin ɗin zai tsaru idan an jera mishi waɗannan kayan. Sai na ji an rungume ni ta baya. Na rasa me yasa duk sanda ya taɓa ni sai na ji tamkar ƙaya ya soka min. Nan da nan na haɗa rai, ya ce, "Kin ga gidan ko?" Na ɗaga kai alamar e. Ya ce, "Gym ɗin nan daga baya na sa aka yi saboda na ga kina son motsa jiki." Na ɗago kaina na dube shi, a raina na ce yaya aka yi ya sani? Tamkar ya san tunanin da nake yi sai ya ce, "Ta yaya ba zan sani ba bayan ina son ki? Ke ce baki san ina son ki ba, don haka wannan gidan naki ne ke da yaranki." Na dube shi da sauri na ƙara ɓata rai, ya sake ni ya dawo gabana, "Baki san yara?" Na soma tafiya, yana tsaye a gurin yana kallo na, ban waiga ba na sauka ƙasa. Na fito waje na jingina da mota. Shi kam tsayawa yana kallo na wai har na ƙule. Ran shi ya sosu. Amma shi kanshi yanzu ya san son yarinyar yake yi. Gashi duk sanda ya roƙi haihuwa gurin Ubangiji ita yake gani a mafarkin shi, tana miƙo mishi kyawawan yara. Don haka rarrashinta zai rinƙa yi kamar yadda antin shi ta bashi shawara, sannan zai haɗa da 'yan dabarunsu na maza. Ya yi murmushin da ya tuna yadda zai yi ya shawo kanta. Ina kallon shi har ya iso guri na riƙe da jakata. Buɗe baya ya shiga ya ce, "Shigo nan Asmi." Na dube shi fuska babu walwala ya ce, "Me yasa ba kya son haihuwa da ni? Ki gaya min gaskiya." Ba tare da tauna maganar ba na ce, "Ni ba na son ka ne." Jim ya yi na tsawon lokaci, na san bai ji daɗin kalmata ba. A raina murna nake yi Allah ya sa ya yi zuciya ya sake ni. Ya ce, "Me yasa ba kya sona?" Na yi shiru, ya ce, "Saboda laifukan da na yi miki." Na sunkuyar da kaina, magana ƙasa-ƙasa nake yi, na ce, "Ko ba ma haka ba, dama ni tuni can ba na son ka." Ya saka hannu cikin aljihu ya ciro hankacif ya share zufar da ta tsatsafo mishi gurin goshi. "To shi kenan, zan yi tunani yanzu, in na sake ki kina da wanda kike so?" Na dube shi fuskata a ɗan sake na ce, "A'a, zan koma school ne." Ya ce, "Shi kenan, zan san me zan yi a kai, tashi." Ya ce, "Koma gaba mu tafi." Duk muka koma gaba, ya tashi motar bayan ya saka karatun Suratul Najmi. Mai gadi yana mishi magana san bai kula ba dan na san yana cikin damuwa. Ni kam raina ƙar, na san dole ya zuciya ya sake ni. Tun dawowar mu ban gan shi ba, da na zata yau za mu koma, sai na ji shiru. Shi kam tun da ya idar da sallar isha'i yana kwance kan doguwar kujera da ke sashin baƙi ya yi zurfi cikin tunani. Tabbas yarinyar nan ba ta san shi tunda ta iya buɗe baki a gaban shi ta ce ba ta san shi. To me ya kamata ya yi yanzu? Ya tambayi kanshi, zuciyar shi ta amsa mishi da cewa kurum ka sake ta, don ba za ta taɓa son ka ba. Wata zuciyar ta tambaye shi da cewa yaya za ka yi da santa? Ka sani dai yanzu kana matsanancin santa, sannan da dukkan alamu ita ce uwar 'ya'yanka. Shikenan ka haƙura da haihuwar? Take ɗaya sashin na zuciyar shi ya amsa mishi da cewa sai ka auri wata. Ya furta da bakin shi, haka ne, zan iya auren wata kuma ta haihu. Ya tashi zaune, dama cikin duhu ne, ya kashe wutar falon. Ya ɗauki wayar shi da ke gefen shi ya kunna. Neman numban ta yake yi a karo na farko a rayuwar shi. Lokacin kwance nake cikin kayan bacci, riga da wando masu santsi, na ɗora rigar sanyi a saman su.
Na kwanta ne kan gadon Momi, ita tana zaune kan sallaya, hannunta riƙe da carbi. Wayata ta soma ruri, na duba na ga babu suna. Na ɗauka tare da faɗin hello, saboda baccin da ya ɗan soma ɗauka ta. Dim ya yi domin muryata ta ratsa tun daga kunnen shi har 'yan yatsun shi. Ya ce, "Asmi, ina son ganin ki yanzu." Jin muryar ya Umar na wartsake, bai taɓa kiran namba ta ba. Don haka na yanke hukuncin saki ne zai bani. Na ce, "Kana ina ne?" Ya ce, "Sashen baƙi." Na ce, "To gani nan." Momi na kalla wadda tun shigowar wayar ta zuba min ido. Na ce, "Ya Umar yana kira na." Ta ce, "To," cikin fara'a. Ga zatanta na soma saukowa ne. Na fito na saka silifas ɗina, na yi wajen baƙi, na buɗe ƙofar falon, duhu ne dinɗim. Na yi sallama, ya kunna wayar shi tare da amsawa. Yana kwance bai tashi ba, na isa gurin da yake na ce, "Gani." Ya tashi zaune ya matsa ya ce, "Zauna." Na zauna ba tare da wani dogon tunani ba. Ya zuba min ido yana kallo na. Na gane yana kallo na ne ta hanyar yadda ya haske min fuska da waya. Tsawon lokaci bai ce min komai ba. Har na soma gundura da zaman, na dube shi zan yi magana, muka haɗa ido, na sunkuyar da kaina. Saboda idon shi yana da wani kwarjini na musamman, hakan ya sa na fasa maganar. Ya ambaci sunana Asma'u, na dube shi ya ce, "Zan miki abin da kike so." Na zuba ma fuskar shi ido, sannan farin ciki ya bayyana akan fuskata. Na kula har mamaki abin ya bashi. Ya soma shigo da dabarun shi da ya yi tunanin amfani da su. Ya ce, "Amma kafin in baki saki, kin tanadi abin da zaki gaya masu Alhaji da Abba da Momi da kuma Mama?" Gabana ya yi muguwar faɗuwa saboda sam na manta da wannan matsalar. Idona ya rufe, ni dai burina ya sake ni. Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Me zaki ce musu? In kin tanadi amsar da zaki ba su, to yanzu zan baki sakinki." Jin haka yasa na ce, "Ka bani kawai, ni na san me zan ce musu." Na faɗa ina duban fuskar shi, ya ce, "A'a, sai na ji tukunna." Na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsun hannuwana, na ce, "Zan ce kawai ka sake ni ne." Ya jeho min tambaya da sauri, "Kan wani dalili?" Na dube shi na ce, "Ban gane ba." Ya ce, "In suka ce kan wani dalili na sake ki, zaki ce me?" Na ce, "Zan ce ba komai." Ya ce, "Kin taɓa ganin inda aka yi saki babu faɗa?" Na ce, "A'a, zan ce musu ni na ce ka sake ni." Ya ce, "To in sun ce me yasa kika ce na sake ki, me zaki ce?" Na ce, "Zan ce saboda bana son ka." Ya yi shiru saboda kalmar tana mishi zafi. Ya ce, "To shikenan, zan baki yanzu, amma kin tanadi gurin zuwa?" Na dube shi cikin rashin fahimta. Ya ci gaba da cewa, "Kin manta batun Alhaji da suka ce in kin kashe aurenki ki nemi gidan uba? Mama cewa tai ko danginta kada ki je. Bari Alhaji da ya ce ya cire ki daga cikin 'ya'yan shi." Numfashi na sai da ya nemi ɗaukewa saboda faɗuwar gaba. Na saka hannu na riƙe baki, sam na manta. Yayi 'yar dariyar nasara. Ni ko dan shirme na ce, "To ba ga nan gidan ba." Na ci gaba da cewa, "Dama na daɗe wurin Momi, ka manta?" Nan ya mun kallon yarinta. Yanzu ne ya gane wannan ƙaramar yarinya ce, kuma cikin lokaci ƙalilan zai mata wayo. Ya jeho min tambaya, "Shekarunki nawa?" Na dube shi sannan na ce, 18 da wata 7. A zatona har da shekaru ake rubutawa cikin takardar sakin. Shi kam ashe wauta ta ce ta saka shi tambaya. Jin haka ya yi murmushi, lallai yarinya ce ya raya a ran shi. Ya sake cewa, "Haka ne, na tuna a nan gidan kike zama. Sai dai kuma kina ganin za ki iya ci gaba da zama da Momi bayan kin ce ba ki son ɗanta? Ina nufin ba za ki ji kunya ba?" Nan take na gano kuskure na. In har na san kunya lallai ne na bar gidan nan, to ina za ni? Zuciyata ta amsa min, sai ki shiga duniya. Na dago na ce, "Ba komai, ka bani kawai, zan tafi koma ina ne." Da sauri ya dube ni. "Kina nufin za ki shiga duniya?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Can cikin duniyar za ki samu ci da sha da gurin kwana da kayan ado da kuma uwa uba karatun da kike so. Bari ki ji, in sana'a za ki kama, shekara nawa za ki yi kafin ki samu registration, balle a je batun school fees, banda littattafai." Nan ma na gano kurena. Na yi shiru kawai. Ya ce, "In baki ne?" Na dube shi na ce, "To kai ba za ka taimaka min ba?" Ya yi dariya sannan ya ce, "Haba Asmi, cewa fa kika yi ba kya so na, sannan kuma ki ce in taimaka miki?" Na ce, "Ai na ga lokacin da baka so na ma ka taimaka min na gama secondary." Na ce, "Ai na ga lokacin da baka so na ma ka taimaka min na gama secondary school." Ya ce, "To wannan baki ganin lokacin kina da aure na akan ki? Yanzu fa rabuwa za mu, kin manta?" Nan na sake yin shiru. Ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Na dai kasa magana, nan na gano bani da mafita. Duk mun yi shiru, gidan ma ya yi tsit domin dama dare ya yi. Can ya ce, "Ga mafita." Da sauri na dube shi. "In gaya miki za ki yarda, kuma za ki yanda na ce?" Na gyara zama cike da ƙwarin gwiwa na ce, "Me zai hana in dai za ka sake ni?" Ya ce, "Zan sake ki mana." Na ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Zan biya miki kuɗin makaranta har ki gama.
Zan ɗauki nauyin komai har ki gama duk karatun da kike so, sannan kuma zan cika miki burinki in sake ki, in har kin yarda ki zauna da ni ki haihu. Kina haihuwa zan sake ki, kuma in ci gaba da biya miki kuɗin makaranta, sannan zan gaya wasu Abba cewa ni ne na sake ki don kaina, ba wai don kin mun komai ba. Na ce, to in ban haihu ba fa? Ya ce, nan da shekara 2 sai in sake ki. Na ce, to karatun fa? Ya ce, idan muka koma Abuja zan nema miki jami'a ki fara. In mun rabu sai ki koma ina ne ma kika ce? Na ce, Amerika inda Simina suka tafi. Ya ce, ok, to me kika ce? Na ce, zan yi tunani zuwa gobe. Ya ce, shikenan, tashi ki je ki kwanta. Sanda na shiga ɗakin Momi ta yi bacci ko kuma tana jina ne ta yi shiru ne oho. Na hau gado na kwanta na yi shiru. Ina son tunani ne game da maganar da muka yi da ya Umar. Damuwa ta ɗaya yanda zan jure zama da shi har na haihu, ko kuma in ban haihu ba ya ce nan da shekara 2 zai sake ni. Kuma ya ce min zaman shekara 2 zan mishi biyayya, anya zan iya kuwa? Na sake juyawa na ci gaba da tunani, in ba wannan hanyar ba, sai dai in shiga duniya ga tsinuwar iyaye. Haka na yi ta tunani har kusan subahi, amma ban tuno wata hanya mai sauƙi ba. Bayan na tashi sai dai na yanke zan ƙara tuntuɓar shi da safe, ko da text ne in ji ko zai taimaka min a zamanmu da za mu yi kada ya kusance ni. Da wannan tunanin na yi bacci. Shi ko ina fita dariya ya yi sannan ya ce, yaro dai yaro ne, banda haka yaushe za ta yarda da wannan magana mai kama da tatsuniya? Ta sai kwanta zuciyar shi tana shaida mishi ya same ta. Matsalar shi ɗaya ce da san da bata mishi, sai dai ya yi alƙawarin shi Umar Faruk zai koya mata yadda za ta so shi. Da safe ina karyawa Momi ta ce, in ba da wuri za ku tafi ba ki kwanta ki ɗan huta mana. Na dube ta na ce, ban ma san sanda za mu tafi ba, amma na gaji jiya ban yi baccin kirki ba. Momi dama ta sani shi yasa take son jin me ya hana ta bacci, don duk tana jin motsinta da yawan jan tsakin da take yi. Sai ta ce, me ya hana ki bacci jiya? A shirme na da zan gaya mata ne sai wayata ta soma ruri. Na ɗauka, muryar ya Umar ta sauka a dodon kunne na. Kar ki sanar da kowa halin da muke ciki, ina son ya zama sirri. Na ce, to ni ma za ka ga text ɗina. Ya ce, to ina jira. Na dubi Momi da ke jiran bayani na ce, me ma kika ce Momi? Ta ce, cewa ne me ya hana ki bacci jiya, ko baki jin daɗi ne? Na ce, kaina ne yake ɗan min ciwo, sai na share maganar. Shi kam ya Umar jikin shi ne ya bashi zan iya faɗa wa Momi. Shi yasa ya katse ni ko na ce ya yi min kashedi. Na fito wanka ina zaune bakin gado ina shafa mai. Na tuna da text ɗin da zan wa ya Umar. Na rubuta mishi da cewa don Allah ya Umar ina son za ka yi min wani taimako ɗaya. In har za ka min to zan amince da shawarar jiya. Na tura mishi nan da nan ko sai ga amsa ya turo min. Sai na tura mishi da cewa in har ka yarda za ka ƙyale ni, ina nufin ba za ka kusance ni ba. Ina tura mishi sai gashi ya kira, kamar kada na ɗauka saboda nauyin maganar da take min. Amma sai na daure na ɗauka. Ya ce, Asmi kina ji na? Na ce eh. Ya ce, ai wannan ba zai yiwu ba. Taimakon da zan iya yi miki kenan, ki haihu man in biya miki kuɗin makaranta, sannan in wanke ki gurin iyayena bayan na sake ki. Kin yarda ko a'a? Ya ci gaba da faɗin, ina lallaɓa ki ne kawai, amma kin san matata kike. Addini ya bani dama ko da ƙarfi ne in nuna gurin saduwa da ke, wato in kika ƙi kenan. Ina duba laifukan da na miki a baya ne shi yasa nake son wanke kaina gurin, amma in kina son haka zan miki yanda kike so. Ya ɗan kausasa muryar shi sannan ya ce, ko ki zaɓi yanda na ce ko kuma mu koma in ta nuna ƙarfina ina saduwa da ke kuma ki samu cikin ki haihu min. Sannan ba zan sake ki ba kuma babu karatun. In ma na ga dama duk shekara sai kin haihu min da yardar Allah. Da sauri na ce, don Allah ka yi haƙuri, na yarda da na farkon. Ya ce, to shi kenan. Na zabga tagumi ina tunanin ina za a fara. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana like da kuma comment. Mun gode.